Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren Waye kashi na 28. Ganin yana shirin buɗe ƙofa ya sa ta saurin riƙe hannun shi cikin zubar da hawaye ta ce, "Don Allah dai ka yi haƙuri, kar ka cutar da ni. Ni fa 'yar uwarka ce. Kai mai kare mutunci na ne a inda ake ƙoƙarin kawar mini da shi. Don Allah ya yi kamar da ni gida." Kallonta kawai yayi na 'yan sakanni kafin daga bisani ya kawar da kanshi daga kanta ba tare da ya iya cewa da ita komai ba. Ya buɗe ƙofa zai fita, hakan ya tunzura zuciyarta ta fara magana cikin fushi. "Eh, dama ai ba tun yau ba, na daɗe da sanin ba ni kake so ba, jikina shine abin da kake so. Shi yasa tun farko ka so na tura ma asalin kaina ta hanyar hoto. Haushin ban tura ma ba ya sa ka fasa aurena. A yanzu ma na tabbatar da saboda jikina ne ya sa ka ce za ka aure ni, ba wai asalin son nawa kake ba." Jan numfashi ya furzar da ƙarfi, fita ya da sauri duk da ihun kukan da take tana faɗa masa magana bai kula ta ba, sai ma rufe ƙofar da ya yi. Tsayawa ya gefen motar ya kira wata namba, jim kaɗan aka ɗaga. "Ka fito, ina harabar hotel ɗin." "Ka shigo cikin mana." "A'a, ba ni kaɗai ba ne, ina dai jiranka." Tsinke kiran yayi ya jefa wayar aljihu. Hannunsa na akan sajen fuskar shi yana shafawa, sai ƙoƙarin buɗe ƙofar take amma ta kasa. Fashewa ta yi da kuka tana sake maimaita, "Dama na sani ba zai taɓa sona ba, yaudarar kaina ne kawai nake." Wani matashi ne ya ƙaraso gaban Hafiz, suka yi musabaha cikin fara'a ya ce, "Ranka ya daɗe, ai min afuwa, wallahi muna da meeting ne, gashi muna fitowa zan tafi Abuja jirgin 12, shi yasa na ce ka zo ka karɓa, saboda babu lokacin da zan zo na same ka." "Haba Nasir, kar ka damu, ya aikin?" "Alhamdulillah, ga kayan." Karɓar wata leda yayi daga hannun Nasir yana yi masa godiya. Bayan sun yi sallama, Nasir ya tafi. Buɗe motar yayi ya shiga bayan ya jefa ledar a seat ɗin baya. Ya gyara zaman shi. Sai a lokacin ya kai duban shi gare ta, har yanzu kukan take, gyaɗa kan shi kawai yayi yana mai yi wa mota key. Sanda ta ga sun fita daga hotel ɗin ta saukar da nauyayyar ajiyar zuciya. Bai ce da ita komai ba sai ma kunna waƙa da yayi. Sai shararar gudu da yake ta yi. Duk da tsorace take da yanayin gudun, amma ba ta yarda ta nuna masa hakan a fuskarta ba, ko ba komai dai tunda har sun bar hotel ɗin hankalinta ya kwanta. A bakin gate ya tsaya da motar, idanunsa na akan sitiyarin motar ya ce, "Zahara, a yadda kike zato sam ba hakan ba ne. Ko a lokacin da na ce ki turo mini hotonki, ban ce na tsiraicinki ba, kawai a yadda kike na ce ki ɗaukar min babu mayafi. A tunanina hakan ba zai zama laifi ba. Ban kuma yi zaton zuciyarki za ta baki wani mummunan tunani har haka ba." Ya murza sitiyarin mota yana mai saukar da ajiyar zuciya kafin daga bisani ya ci gaba da faɗin. "Na sai wasu kaya ne a Turkiya, abokina zai shigo Najeriya, sai na ce ya zo mini da su. Uzurin aiki ya sa da ya shigo Kano bai samu ya zo wajena ba, sai dai ya faɗa mini masaukin shi. Dama niyyata idan na ajiye ki na je na karɓo, sai gashi kuma kin fasa zuwa. Kuma hakan ya yi daidai da muna kusa da wajen. Don haka sam ba abin da kike tunani ba ne. Ko wata ta waje ban taɓa kawowa a raina zan yi irin wannan abin da kike tunani ba, bare kuma ke da kike jinina." Sun koyar da kanta ta yi ƙasa, wata iriyar kunya da dana sanin zargin da ta yi masa ya rufe ta. "Ka yi haƙuri," ta furta cikin sanyin murya. Buɗe mata ƙofa ya yi, "Za ki iya tafiya. Ina da marasa lafiya. Don Allah ka yi haƙuri. Ki daina bani haƙuri. Kina da damar da zuciyarki za ta baki kowane irin tunani a kaina, ba kuma zan ce don me ba. Don haka ki yi tafiyarki kawai." Cikin sanyin jiki ta fita. Rufe ƙofar ya yi ya bar wajen a guje, juyawa ta yi zuwa cikin gida tana addu'ar Allah ya kai shi lafiya don ta tsorata da irin gudun da yake.
A harabar gidan suka haɗu da Khadija tana shirin shiga motarta, ta riƙe murfin motar, ɗaya ƙafar tana a cikin motar ta ce, "Ba dai har kun gama ba, sai gobe. Malamin ba zai samu damar shiga ba yau." "Oh, ni ma da yau ba zan shiga makaranta ba, zan je unguwa. Ko za ki raka ni ne?" Murmushi ta tana faɗin, "Ba na jin daɗin jikina ne, da na raka ki, ki yi haƙuri." "Ba komai, Allah ya baki lafiya," ta amsa da amin, tare da shigewa ta gefen Khadija zuwa cikin gidan ranta babu daɗi. Khadija ta bi bayanta da kallo, hakan kawai take ba ta tausayi, jiki a sanye ta shiga mota. Wannan ranar ta yi shi ne cikin rashin jin daɗi, duk sai take jin haushin kanta, me yasa za ta bari zuciyarta ta yi mata mummunan saƙa irin wannan akan ɗan uwanta? Anya kuwa ta kyauta masa? Sau tari takan ɗauki wayarta don ta kira ta ba shi haƙuri, sai kuma ta kasa, to me kuma za ta faɗa masa? Ai ta riga da ta ɓata rawarta da tsalle. Tun zuwan shi ofis ya tarar da marasa lafiya da yawa suna jiran shi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ɓacin ran da yake ɓoye a ƙasan zuciyar shi, duk da kuwa ƙoƙarin ɓoye hakan da yake, sai dai fuskar shi ta riga da ta fallasa asirin zuciyar shi. Ana yin kiran sallar azahar ya samu ya zame ya bar asibitin bayan da ya yi sallah a masallacin asibitin. A mota ya bar wayar shi ya tarar da kira da yawa. Anwar ya masa kira ya kai biyar, hakan ya sa ya kira shi. Likita bokan Turai na Halima da Zahara, ba da kanka a sare. Ani har na cire rai da za ka ɗaga ko ka neme ni. Shafa sajen fuskar shi ya yi, har yanzu damuwa na shimfiɗa a fuskar shi. Yau kuma da shakkiyancin da ka zo mini da shi kenan? Na ba wayar ne mota, sai yanzu na ga kira. Ya su mama? Tana nan lafiya, ko yaushe sai mita take kaya da ita. Ni kuma na faɗa mata ko ni ka zuba na a kwandon shara. Dariya mara sauti Hafiz yayi yana faɗin, "Sharri kawai ka yi mini a wajenta." "Sharri ko gaskiya? Yanzu dai ina so za mu yi wata magana. Ya za a yi? Kana asibitin na zo na same ka ko kana gida?" "Yanzu na fito asibiti, ina hanya. Kai kana ina ne?" "Ina gida." "Ok, zan zo na same ka. Daga nan sai na gaisa da mama." Daga nan suka yi sallama, ajiye wayar ye akan kujerar mai zaman banza. Hafiz ya tarar da su duk suna falo suna cin abinci, zama ya kusa da mama. "Barka da wuni mama." "Idonka kenan Hafiz, yaushe rabon da na ganka a gidan nan?" Sosa sumar kan shi yayi yana murmushi. "A yi haƙuri, aiki ne ya min yawa, amma ko na raina, to ai shi kenan, Allah ya taimaka. Ya su Halima, fatan suna lafiya?" "Lafiya lau, insha Allah zan kawo ta ku gaisa. Idan ma rowarta kake mana, ai zan zo ma da kaina na ganta. Anwar ne koyaushe cikin aiki, ai da tuni mun je. A yi haƙuri, za mu zo insha Allah. Ina wuni yaya?" Suka gaishe shi kusan a tare. Da murmushi a fuskar shi ya amsa musu yana tambayar su yau ba makaranta ne ya gansu a gida. Fatima ta amsa masa da basu jima da dawowa ba. Nabila da tun shigowar shi ta tsaya da cin abincin, zuciyarta na dukan uku uku. Ta sani har abada wannan mikin ba zai taɓa wucewa a zuciyarta ba. Sai dai kawai ta ci gaba da bawa zuciyarta haƙuri kamar yadda ta saba. Anwar ya kalle ta ya kawar da kanshi kawai yana mai miƙewa tsaye. "Mu je ɗaki. Fatima, ki kawo mana abinci." "To yaya." Ta amsa tana mai miƙewa tsaye. "Wai duk fushin ne ya sa ba za ka ci abinci ba ne?" "Kawai bana jin daɗin jikina ne." "Ai girkin ba naka ba ne da fushinka zai shafe shi, na mama ne." "Ha ha ha. To na ji. Yanzu dai ka san dalilin da ya sa na kira ka?" Cikin gyaɗa kai ya ce, "Sai ka faɗa." Gyara zamansa Anwar ya yana faɗin, "Maganar gaskiya, a yadda kake tunanin tarayya ta da Zahra, sam ba hakan ba ne." Zuba masa idanu ya yi tare da tattaro dukkan wata nutsuwa ya saurare shi. "Babu wata magana ta soyayya a tsakanina da ita. Ba mu taɓa makamanciyar wannan ba. Kawai dai na san ina ɗaukar ta ne mu fita ta ga gari. A ranar da na nemi alfarma, ta yi min alƙawarin ba za ta kula kowa ba har bayan ta kammala karatu. Ta tambaye ni dalili, na ce zan faɗa mata amma ba yanzu ba. Nakan yi kamar soyayya miki, da irin yadda nake ba ta kulawa duk a domin ka. Saboda ni kamar ya kenan. Na sani kana son Zahra, sai dai wani dalili naka Ko na ce ra'ayin da ka kitsa wa zuciyarka ya sa ka kasa fahimtar haka. Wannan ya sa na dinga yin abubuwan da zai sa ka yi tunanin ina son ta ne. Ta hakan ne kawai zan iya zaburo da abin da yake binne a ƙasan zuciyarka ta hanyar kishi. Ko ita Zahara ba ta san dalili ba, kawai dai ta sani ina ba ta kulawa. Shiru Hafiz ya yi, kunya ta rufe shi har ma ya rasa mai zai ce. Me yasa ya kasa fahimtar aminin nashi? Rungume Anwar yayi, ban san me zan ce da kai ba, ban san da wacce kalma zan gode maka ba. Ka yi haƙuri da abin da na yi ma, manta da wani haƙuri can. Burina aurenka da Zahara ya tabbata. Alhamdulillah, haƙata ta kusa cimma ruwa. Ina yi ma fatan alkhairi. Sun rabu da Anwar cikin farin ciki, yana ƙara girmama Anwar a zuciyar shi. Hakika samun amini kamar sa a wannan zamanin akwai wahala. Wuraren 10 na dare ta tabbatar da ba zai zo ba, kuma babu tabbas ɗin zai kira ta ɗin. Ɗaukar wayarta ta yi ba tare da ta yi dogon nazari ba, ta kira wayar shi, tana fara ringin aka ɗaga. Macijiya ba kya ramin kanki. Ya dawo gida ma tsabar munafunci ba za a bar shi ya sarara ba. Da sauri ta janye wayar daga kunnenta. Tabbas bai kamata na kira irin wannan lokacin ba. Me yasa na kasa iya riƙe kaina ne? Maganar Halima ce ta dawo da ita daga zancen zucin da take. Na sani kina jina, ki haƙuri. Da ke da haƙurin duk kun ci. Rintsa idanunta ta yi, ranta ɓaci ta ce, Halima ni kike zagi? An zage ki ɗin ko za ki rama ne? Wai ke me kike ɗaukar kanki ne Halima? Shin dan kin ga ina yi miki kara da alkunya, shi yasa kike ganin za ki iya ɗaukar duk wani shirgin sharar ki ki zuba mini a kaina? To ashe kan mage ma ya waye har haka. Shiru shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Sannan me ma kika ce ɗazun? Wai macijiya ba ta ramin kanta. Shin kin manta da wannan ramin da kike ciki? Asalin ramin nawa ne? Kika zo daga sama kika kutsa kanki? Kin ga ashe tun da mai wuri ta zo, sai mai tabarma a samu a naɗe, dan mai wuri ta zo karɓar wurinta. Ai isa ce take sa ka yi ƙwacen wajen da wani ya haƙa. Sannan kar ki manta dai, matar ture ba ta wani armashi a wajen miji. Na sani kin sani, sannan duniyar mu kuma ta shaida. Ke ɗin ba zaɓin Hafiz ba ce, zaɓin mahaifin shi ce. Ni ce zaɓin shi, kuma ya nuna duniya haka. Tunda a ranar ɗaurin aurenki duk da tarin jama'ar da suka taru ya nuna baya ra'ayinki, ni ce zaɓin shi. Ashe kenan na ciri tuta. Rintsa idanunta ta yi, har cikin ranta ta ji ciwon maganar. Murmushin ƙarfin hali ta yi kafin daga bisani ta ce, har yanzu dai da sauranki, ki je ki tambayi mijinmu, ki ji taya aka yi aurenki da shi ya yiwu. Sannan ki bi a sannu, domin igiyar aurenki tamkar a hannuna take. Idan yanzu na so tsinke ta, ba za ki kwana da auren Hafiz ɗina ba. Tana gama faɗa ta tsinke kiran, ta koma ta kwanta, haɗe da janyo bargo ta rufe jikinta gaba ɗaya. A ranta tana jinjina sha'anin rayuwa, wayo Halima ce suke ga miciji duk a sanadin ɗa namiji. Har ga Allah ba ta son irin wannan rayuwar, sai dai ya za ta yi, ta kai ta maƙurar da dole sai ta magantu. Hafiz ya fito daga wanka ya tarar da ita tsaye, wayar shi a hannunta. Lafiya na garanki a ɓace, ke da kuke waya? Numfashi ta ja ta furzar da ƙarfi, har damar da ka ba wa Zahara har ta kai hakan? Saboda cin fuska duk abin da kuke yi bai isa ba, sai ta biyo ka da kira sanda kake gida, sannan ta faɗa min maganganu sarranta. Miƙo mata hannun shi yayi yana faɗin, ba ni wayata. Oh, ta wayar kama kake? Ko tambaya ta me ta faɗa mini ba za ka yi ba. Da biki ɗauka ba za ta faɗa miki ne? Sannan na tabbata da ko me ya faru ke ce kika fara, don dukkan ku babu wacce ban san halinta ba. Jefa masa wayar ta yi, saurin cafewa yayi yana faɗin, so ke ki fasa mini waya? Ba waya ba, ji nake har kai da ita ɗin na haɗa na fasa. Ta yi maganar a fusace ta nufi ƙofar fita. Har ta buɗe ƙofa ta juyo a zuciya tana faɗin, ta ce igiyar aure na a hannunta take. Ina jiran yau na kwana a gidanmu, sai na tabbatar da lallai matsayin nata ya kai. Ta fita tare da rufe ƙofar da ƙarfi. Girgiza kanshi ya yi, kai mata idan ka daka ta taso sai su fasa maka kwanyar kanka duk girmansu. Tsaki ya yi Sai bayan da ya yi shirin bacci sannan ya fito ya samu ta rufe ɗakinta da ke. Juya ya yi zuwa ɗakin shi ya yi kwanciyar shi, zuciyar shi babu daɗi. Halima matsala, Zahara ma da ake yi masa domin ta, ita ma ɗin ciwon kai take bashi. Kwana 2 Hafiz bai neme ta ba, haka zalika duk yadda ta sa idanunta ko za ta ji shigowar shi gidan, shiru bai zo ba. Hakan ya sanya ta shiga damuwa har ma ta rasa wanne kalar tunani za ta yi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.